Baya ga sauran ƙasashe na al'ummar musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba da sassan birane daban-daban na duniyan nan, su ma al'ummar musulmi da ke Najeriya, musamman mabiya Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah da ke garin Kazaure, su ma ba a bar su a baya ba dangane da nuna takaicinsu da tausayawa ga al'ummar Falastin. Da muka duba, su ne suka fito domin nuna takaicinsu da kuma tausayawa dangane da zaluncin da ake yi wa 'yan uwan musulmi da ke a Falastin. Wannan muzahara dai wadda aka taso da tun daga masallacin Juma'a, yanzu haka tana ci gaba da zagayawa a wannan gari na Kazaure, inda za ku ga maza da mata, yara da manya, wasu ɗauke da tutoci, wasu ɗauke da kwalaye da rubuce-rubuce da ke nuna alhini da takaici da kuma tausayawa dangane da abin da ke faruwa a 'yan uwanmu musulmi na Falastin. A yanzu haka dai muzahara tana ci gaba da zagayawa a wannan gari na Kazaure kamar yadda kuke iya gani.
Ko wuce kuma malai. To, me kake a kan titi?
Yanzu haka an iso filin rufe wannan muzahara, inda aka ci gaba da ɗaga tutoci da kuma rera slogan na ƙasar Falastin. Daga bisani aka ci gaba da ɗaga tuta, sannan aka miƙa abin magana zuwa ga ɗaya daga cikin wakilai na harkar Islami, wato Malam Tijjani Ɗanjuma Kazaure, domin yin jawabin rufewa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Death to America. Death to America. Death to Israel. Death to Israel. Allah ka tsine wa Yahudu albarka. Abinda kowa ya sani ne a wayannan 'yan kwanaki ɗin, yadda wayannan la'anannun mutane suka tashi haikan wajen ganin sun share al'ummar Falasɗinu ta hanyar kisan ta'addanci, musamman akan mata, yara ƙanana, tsofaffi, wanda ke farar hula, abinda aka kira shi da laifin yaƙi. Amma da ke suna da ɗaurin gindin la'ananniyar ƙasa Amerika da masu mara musu baya, har yanzu shiru kake ji, in banda ɗan abin da ba a rasawa, wanda al'umma alhamdulillahi ba sa tare da gwamnatoci a wannan al'amari ɗin. Amma gwamnatocin kafirai, musamman Amerika da sauran ire-irensu, suna ƙara goyon bayan wannan ɓanna wadda ake yi na kisan mutane babu gaira babu dalili. To ko ba komai, abin da wannan addini namu na musulunci ya koyar da mu shine wato ya kasance ka goyi bayan rarrauna wanda ake zalunta, kuma kai Allah wadai da zalunci duk inda ake yin sa. Kar ka yadda ka zama azzalumi, kar ka yadda kuma a zalunce ka a lokaci guda, kuma kar ka mara ma azzalumi baya. Wayannan azzaluman mutane muna Allah wadai da su, muna tsine musu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan baƙin zalunci wanda ake a wannan ƙasa ta wato Palestine wadda aka yi ƙwacenta. Muna kuma fatan wannan aikin da suke yi ya zama shine zai zama dalili na rugujewar wannan wato daula tasu. Kamar yadda aka gani, wannan shine ɗaya daga cikin ayyuka wanda a namu ɓangare ɗin muke iya mu gudanar da shi, da wato na nuna fitowa mu nuna goyon bayan mu ga waɗannan bayan Allah waɗanda ake zalunta su, da kuma yin Allah wadai da waɗanda suke wannan zalunci ɗin, wanda kuma wannan wani abu ne wanda ake yin shi yau a faɗin duniya ko ina da ko ina, da ƙasashen musulmi da ƙasashen da ba na musulmi ba, duk inda mutane suke wanda suke da mutuntaka suna fitowa suna nuna goyon bayan Falasɗinawa.
Bayan kammala jawabin nasa ne kuma aka miƙa abin magana zuwa ga Malam Ibrahim Abdullahi, wakilin 'yan uwa na garin Kazaure, domin tofa albarkacin bakinsa, inda ya yi faɗi tasirin social media da dai sauransu. Ga dai abin da yake cewa.
A duniyar mu ta wannan zamanin muna da kafafen watsa labarai, muna da abin da ake kira social media. Yanzu wannan protest ɗin da aka yi, in aka ɗora a Facebook, to sai ka wanda yake America ya gani. Yanzu da a ce wani zai tweeting wannan abin da muka yi, to ba maki la'ananne na Netanyahu da wancan tsinannen na America ta yiwa su gani, kuma a Kazaure aka yi. Ashe kenan kaga abin da muke yana da amfani kuma yana tasiri. To sannan kuma wani abu wanda yake mai kawo nutsuwa shine cewa wannan kuma Allah Subhanahu ta'ala ya gani ko mala'iku sun shaida. Ya zo a hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yana cewa idan ya zamto wato ainihin a ɗan uwanka musulmi an zalunce shi a wani ɓangare na duniya, kai kuma kana ɓangaren ƙarshe, kun yi hannun riga da shi, idan ya nemi taimako baka taimaka masa ba, baka shiga cikin al'amarinsa ba, to imaninka bai taka kara ya karya ba. Kuma tana iya a halin da ake ciki yanzu ana kisa ƙananan yara. Daga cikin abin da ya faru a wannan wani abun ban tausayi shine akwai wani uba da aka yi hira da shi, ‘ya'yansa ko su uku ne ko su huɗu, wanda bam ya faɗa musu, aka yi kace-kace da su. Ya tattara yara ya sa su a buhu, ya ɗaura bakin buhun, ya riƙe yake la'antar Yahudu. To kai za a ce irin wani abubuwan da ake, menene kai a kai?
Bayan kammala jawabin nasa ne kuma aka miƙa abin magana zuwa ga Malam Abdullahi Magashi domin yin addu'ar rufewa, inda kafin gabatar da addu'ar rufewa ya yi mana tunasarwa dangane da wasu addu'o'i da su sai suka yi irshadi da a dinga karantawa. Ga dai abin da yake cewa.
A ci gaba da karanta addu'o'i da su Sayyid Hafizahullahu suka yi mana irshadi mu riƙa yi, musamman du'a'un li ahli thughur da kashfu zulmi da alƙama da dai sauransu. Saboda haka mu karanta Alam Tara Kaifa da Li'ilafi. Allah Ta'ala, muna roƙonka yadda ka yi wa Ashabul Fili, Allah ka yi wa Yahudu da magoya bayansu, ka baiwa kuma mujahidai muminai na Falastin da duk waɗanda ke dafa musu a kowace siga nasara. Allah ka ƙarfafe su, Allah ka zama a tare da su. Alam Tara Kaifa da Li'ilafi ƙafa ɗaiɗai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Dukkan alamu suna bayyana na bayyanar sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida, ma'ana yaƙi tsakanin muminai da kafirai da azzalumai, alamominsa duka sun bayyana. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka gaggauta bayyanar da wannan waliyi naka domin gaggauta kawar da zalunci da tabbatar da adalci a doron ƙasa. Allah, duk inda raunana suke, Allah ka tashi kafaɗunsu, ka ba su nasara. Waɗanda suke bacci ba su fahimci halin da ake ciki ba, Allah Ta'ala ka yi musu yayyafin ruwan imani, ka farfaɗo da zukatan duk cikan al'umman musulmi, ka haɗa zukatanmu ga baki ɗaya, ka haɗa zukatanmu ga baki ɗaya, ka haɗa alƙiblanmu guda ɗaya. Allah Ta'ala, ka cika wa maulanmu Sayyid Hafizahullahu burinsa na duniya da lahira ga al'umma da kuma akan kafirai. Mu karanta Fatiha ƙafa ɗaiɗai. Allah Ta'ala ka amsa wannan kaɗan da muka yi na ibada, ka amsa mana addu'o'inmu, ka riskar da waɗannan addu'o'inmu ga 'yan uwanmu bayin Allah domin ƙarfafa zukatansu da kuma dafa musu da mala'ikunka, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatiha ƙafa ɗaiɗai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. الفاتحة. صل على
A baya da gangami da ake yi da sauran muzaharori a sassa daban-daban na duniya, mutane a ɗaiɗaiku suna ci gaba da nuna soyayyarsu da ƙauna ga al'ummar Falastin da kuma tutar ƙasar, da kuma yin Allah wadai da zaluncin da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ke yi. In kuka duba za ku ga mutane a ɗaiɗaiku a guraren sana'o'insu ne, walau a hanya ne ko a ina ne aka haɗu da su, suna ci gaba da nuna ƙauna da girmama tuta ta ƙasar Falastin da kuma yin Allah wadai da tofin alatsi ne ga haramtacciyar ƙasar Isra'ila da kuma yayyaga tutar ta kuma ɗaga tutar Falastin, alama da ke nuna cewa ana tare da su kuma ana ƙaunar su. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Abdullahi Kazaure, BJH Channel.